Ga wata sabuwar hanyar da ake damfarar mutane sunan Survival Fund. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka na Hikima TV. Idan wannan shine zuwanka na farko, muna roƙon ka danna alamar subscribe, sannan sai ka danna mana ƙararrawar sanarwa. Kamar yadda kuka ji na faɗa, ga wata hanya da ta fito wacce ake damfarar mutane da sunan Survival Fund. Kamar da yadda kuka sani, Survival Fund tsari ne da aka fidda shi wanda ake tallafawa matasa da kuma manya gabaki ɗaya, wanda ake ba da tallafi na 50,000, wasu 150,000, wasu kuma 30,000. To mutane da dama sun cike wannan tallafi, wanda kuma alhamdulillahi mutane sun samu bada, kuma an sake fidda wani wanda shi ma mutane daban-daban suka ciccike, wanda kuma daga bisani har yanzu ba a kai ga matakin biyan su ba. An biya wasu amma wasu ba a biya su ba. To hakan ce ta ba wa waɗanda suke damfara dama domin su zo su damfari mutane ta hanyar yin amfani da dabarunsu domin su damfare ka. Kamar yadda wasu suka cike aka ba su a baya, wasu kuma sun cike har yanzu ba a ba su ba. To suna amfani da wannan hanyar ne wanda sai su turo maka saƙo. Idan suka turo saƙon, sai kuma su ce ka kira su domin samun shi wannan tallafi na Survival Fund, wanda idan baka sani ba, idan ka kira su daga ƙarshe za su bi hanyoyin da za su bi har ta kai ga sun damfare ka, ko kuma sun yi amfani da bankin ka sun ebe ma kuɗin da yake cikin account ɗinka da dai sauransu. Saboda haka yanzu zan nuna muku irin saƙon da suke turo wa mutane, sannan kuma akwai wani murya na wani ɗaya daga cikin mabiya wannan channel wanda ya turo mini a kan irin yadda suka yi da shi, shi ma kuma zan kunna muku, za ku ji yadda suka yi. Saboda haka sai a kula sosai da sosai, da kaga irin wannan saƙon to ba ma Survival Fund ba ne, kawai 'yan damfara ne suke amfani da wannan hanyar domin su damfari mutane. Saboda haka yanzu zan je in nuna muku. To kamar yadda kuke gani, wannan shine saƙon, gashi nan za ku gan shi kamar haka: "Hello, welcome to the FGN support program." Gashi nan, "Call now, you just received 80,000", wato 80,000 from FGN Survival Fund. Sai kuma ce ka kira wannan lambar. To abin da suke yi kenan, ba wai dole sai wannan lambar ba, sannan kuma saƙon ba ma dole sai wannan ba. Amma da abin da nake so ku fahimta nan, dukkanin wani saƙo da kuka ga an turo muku an ce daga Survival Fund, kuma sannan an ce ku kira wannan lambar, to kada ba ku tsaya ku saurara, domin kuwa 'yan damfara ne suke amfani da wannan domin su damfari mutane. To da sun kira kan ko kuma da sun tura wannan saƙon, in suka ce ka kira, to da ka kira za su fara maka tambayoyi game da bankin ka, ko kuma su ma tambayoyin game da shi Survival Fund, wanda daga ƙarshe za su ma dabara su ce to idan layin ka, ko kuma ce ka ba su sunan bankin ka da sunan account ɗinka da komai dai naka na banki, sannan su ce idan layin ka yana kusa wanda kake receive na alert, to ka tsaya saboda za a turo wani code wanda idan aka yi activating da account number naka za su turo code. To kaga nan sun ɗauki hankalinka, ba ka yi tunanin kamar OTP za a turo ma ba. Idan aka turo wannan code ɗin ta line naka da kake karɓan alert, to da ka tura musu, su kuma ka ba su damar da za su saci kuɗinka. Saboda haka muddin Survival Fund ba sa ma kiran mutane, ba sa turo mutum message su ce wai ka kira su, su ne da kansu za su kira ka. Sannan lambobin su ba irin wannan lambobin ba ne. Saboda haka yanzu sai a saurara a ji yanda shi wannan bawan Allah suka yi da shi, abin da ya faɗa min kenan. Kuma wannan irin wannan bidiyo na sha yin sa a cikin wannan channel. To ganin yadda suka sake dawowa suna ta yi wa mutane text, bayan wannan ma akwai kuma wani wanda shi ma ya ce sun yi mara irin wannan text ɗin. To shi yasa na yi gaggawar yin bidiyo saboda a ankara. Da haka bari a saurara a ji.
A gani da na kira shi ɗin, daga cikin abin da ya gaya mun, yana zai zaɓi kalolin banki da yake so, yana tambaya na FCM.
Yawwa, to kun ji, zai zaɓi kalolin banki da yake so ya amfani da shi. Wato ya zaɓi kalolin banki, bari dai mu ƙarasa ji.
Tambaya na FCMB da Keystone da Unity Bank. Kenan ina ga wayannan banki su ne yake da access akan zai iya yin hacking nasu ya samu kuɗinka ko wani abu.
To kamar yadda ya faɗi, waɗannan sunayen bankin su ne sunayen bankin da yake tambaya. To amma ba wai dole sai wannan ɗin ba, suna iya canza a kowane lokaci. Saboda haka kowane banki ma za su iya kiran ka su tambaye ka. Idan sun kira ka su tambaye ka wasu bankin, ba sai waɗannan bankin da kuka ji ya ambata ba. Saboda haka kawai dai a kiyaye, kada ma a kuskura a kira lambar idan ka ga saƙo irin wannan.
Wani abu da makamancin haka. Da na ja shi kuma da magana, kafin ce zan tura mishi account number, an na turo maka ɗin me za ka yi? Sai ya ce mu wai in riƙe SIM alert ɗin a hannuna, akwai payment code da za a tura mun, sai in mai.
Yawwa, to kun ji ta inda suke shammatar mutane. Za su ce ka riƙe SIM alert a hannunka, wato ya kasance yana waya, wanda za su turo ma payment code. Idan suka ce payment code, kaga za ka yi tunanin kamar wani code ne da za a turo wanda sai ka sa shi sannan za a biya ka. To suna amfani da hakan ne domin su ja hankalinka idan ka tura musu a matsayin OTP ne. Shi kuma OTP idan ka tura shi, ka ba da dama a shiga account ɗin naka a yi duk abin da ake so. To shi su kuma suke cewa payment code domin su ɗauke hankalinka akan idan suka faɗa ma wani abin daban wanda bai danganci abin da ya danganci kuɗi ba, Lallai ka amince ba, shi yasa suke amfani da wannan kalmar na payment code.
Mun sai in maida mishi da shi, sai in maida mishi da shi, sannan sai wai kuɗin ya shigo mun. Sai to daga nan dai sai muka fara ɗan musu da shi, muka ɗan yi musu, kawai na kashe wayar nawa ma na ƙyale. Har
Yawwa, to kamar yadda kuka ji, idan suka turo ma payment code ɗin, sai su ce wai daga nan sai kuɗin ya shigo. To ba wani kuɗi da zai shigo. Kawai da ka tura musu wannan payment code ɗin, to daga nan idan ka sake kiran su bai zan ka ji su ba, ta yi su karya layin ko kuma su daina amfani ko su yi blocking ɗinka, saboda sun samu abin da suke so. Saboda idan ka tura musu wannan code ɗin, to shikenan fa ka tura musu, ka ba su damar da za su yi ga account ɗin naka, ko nawa ne a ciki za su iya ebewa. Saboda haka sai a kula sosai da sosai. Da zarar an ga saƙo makamancin wannan, ba wai dole sai wannan ba, makamancin wannan wanda yake nuna daga Survival Fund ko NUP ko NIRSAL ko ma wani abu ne da aka tura saƙo aka ce wai ka kira akan ka samu wani kuɗi, muddin ka ga lambar waya, to kada ma ka kira. Dukkanin wani irin kamfani da wani shafuka ko inda suke ba da tallafi dai ba su fiye cewa ka kira su ba, sai dai su da kansu su kira ka. Saboda haka sai a kiyaye. Allah Ubangiji ya shiga tsakaninmu da waɗannan mutane. Allah ya kiyaye mu gabaki ɗaya. Na gode. Ƙarshen wannan bidiyo.